Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Yanzu yanzu labarin buɗe iyakar ƙasar Benin, kamar yadda a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani da kuma shugaban ƙasar Najeriya da mutanen ƙasar Nijar sun fito suna magana akan buɗe iyakar bodar ƙasar. Kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar sun bayyana cewa ba sa goyon bayan a buɗe bodar sakamakon abubuwan da yake faruwa, inda a yanzu haka kuma an bayyana cewa za a buɗe bodar. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon dai domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu akan buɗe iyakar wannan ƙasa ta Benin. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu muke samun wani labari da ɗumi-ɗuminsa a kan buɗe iyakar ko kuma mu ce buɗe bodar ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito suna magana a kan buɗe bodar. Haka zalika a yanzu haka su ma wasu daga cikin 'yan ƙasar sun bayyana cewa ba sa goyon bayan a buɗe bodar sakamakon abubuwan da yake faruwa a ƙasar. A yanzu haka mai sauraro dai ga cikakken rahoton ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji cikakken bayani akan buɗe iyakar. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Muka je jamhuriyar Nijar, kwanaki 10 bayan ECOWAS ta ɗage wa ƙasar takunkumai da suka biyo bayan juyin mulki, har ya zuwa yanzu hukumomin Nijar ɗin ba su ba da izinin buɗe iyakokin ƙasar da makwabtansu ba kamar Najeriya da Benin. Wannan lamarin dai ya jefa mazauna yankunan cikin damuwa. Wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar 24 ga watan da ya shuɗe ne ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma sai da yawo ta shinye lokacin kangin da ta kakaba wa ƙasar ciki har da na iyakokinta da ƙasar. To sai dai kuma bisa ga dukkan alamu murna ta koma ciki ga mazauna wasu yankunan ƙasar da ke kan iyakokin Najeriya ko kuma Benin, inda har yanzu kofofi suka kasance kulle. Na zanta da wasu mazauna na Birnin Konni, wani gari da ke da iyaka da tarayyar Najeriya, irin su Tasu Mai Kasa Tabalo Nijar.
An ce an buɗe boda tsawon mako guda, an buɗe takunkumi, to mun ji ga faɗi amma ba mu gani a ƙasa ba. A yau dai idan za ka ta Illela sai ka sauka ƙasa, wanda zai hito daga Illela zo Konni sai ya sauka ƙasa. Kenan ko inda an buɗa da kowa ya bi ta saman guduran ya wuce. Sun yi shuru shuru, muna son su yi magana saboda maganar da aka faɗi majalisa in ta tabbata gaskiya ne, amma yin shiru haka ba mu iya mu gane gaskiyar.
Su ma dai direbobi da ke sufuri tsakanin ƙasashen biyu na tsokaci kamar haka.
Dura a sunana lokacin da an ka rufe inda aka gangarawa ƙasa, har yanzu nan da aka gangara ba a bi kwalta, a buɗe kwalta ba, dan dai ban gani ba ni dai, ko ba gaskiya ba, har yanzu ƙasa na aka bi.
Gaskiya dai mu gare mu ba a buɗe ba, dan koyaushe muna shiga, ni dai ban ga an buɗe ba. Daji ne ka zagaya yan bi in tayi, kuma duk mafi yawan direbobin mu da na Illela da na Kwanne da na Sokoto daji muke bi. Tun lokacin da aka ce an buɗe har yanzu mu ga direba mai bi boda ba ya bai wuce. Mu dai ba mu gani ba, muna dai bi daji, muna gangara, muna taya, muna yi abincin mu mu dawo.
Tuni dai wasu daga cikin al'ummar suka soma nuna damuwarsu ga manufar sojojin da ke jagorancin ƙasar a dangane da wannan tsayin gwamin jakin da suka yi.
Abdulkadir nake. To, mu san abin da a wannan matsala ba. An ce muna takunkumi an hidda. Kuma bododi muka dibe an ce an buɗe, kuma ba mu gani ƙasa ba, saboda ba mu ga hanyoyi mutane ya kai da kawo ba. Ba a buɗe ba kenan. Faɗi na ɗaya an kai ga takarda, kuma manya sun ƙi magana. To mu talakawa a ana aka ni da mu. Mu cika mu ko a aka so da mu.
A can ma ɓangaren iyakar Benin da ƙasar ta Nijar haka ne jama'a ke cikin wannan yanayin, sai dai kuma wasu 'yan ƙasar da yanzu haka ke zaune a ƙasar ta Benin na ba da irin tasu shawara ga abin da suka kira zaman doya da manja, in ji Abdulwahab, wani dan asalin ƙasar ta Nijar.
Ni ina nan Kwatano tun 1988. Mu gaskiya mu da ke nan ciki mun ba da goyon bayan ba Nijar ta buɗe, sai da in an zamana an tattauna.
To sai dai ga Malam Zubairu Abdurrahman, manazarci al'amuran yau da kullum, ya ce akwai buƙatar bin lamarin sannu a hankali kama a yanke duk wani hukunci a kai.
Ba wani al'amari wanda ya canza dangane da buɗe bodan nan. Mu abin da muke nazari shine watakila ko su hukumomin da suke tsare da bodan ba su samu takarda rubuce ba, umarni daga sama ta ɓangaren shi ainihin shugaban ƙasa na Nijeriya, tunda shi shugaban ƙasar Nijeriya kamar shugaba ne na ita kanta ƙungiyar ECOWAS. To nan umarni yana tasowa ne daga ƙungiyar.
Kwanaki kalilan ne bayan janye takunkuman, tarayyar Najeriya ta sake jona wutar lantarkin da ta rucewa ƙasar, wacce kuma hukumomin suka karɓa da hannu biyu. To ila kulli hali dai harkokin kasuwanci na fuskantar ƙalubale a kan iyakokin, yayin da har yanzu jama'a daga ɓangarorin ke shige da fice ta barauniyar hanya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka ji dukkan abin da yake faruwa a dangane da buɗe bodar. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa ta ɓarauniyar hanya mutane suke shige da fice sakamakon har yanzu ba a buɗe bodar ba. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar sun bayyana cewa ba sa so a buɗe bodar sakamakon abubuwan da yake faruwa, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa suna goyon bayan a buɗe bodar. A yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna ta maganganu a kan buɗe bodar. Haka zalika a yanzu haka ma ana magana a kan buɗe bodar Nijar zuwa Najeriya, inda a yanzu haka wasu da yawa sun san cewa tun bayan cire takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa Nijar, har yanzu sai maganar buɗe boda ake domin a samu sassauci a kan cinikayya tsakanin Nijar da Najeriya. A yanzu haka a dangane da buɗe bodar Nijar, wasu da yawa sun bayyana cewa akwai kayan da aka siya har yanzu suna nan wanda za a kawo Najeriya aka rufe bodar. Kamar yadda a yanzu haka sun bayyana cewa sai an buɗe bodar tukunna kayan za su isa zuwa ƙasar. A yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da buɗe bodar. Haka zalika su ma 'yan ƙasar Nijar babban burinsu shine a buɗe bodar domin hada-hadar kasuwanci ta ci gaba tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Haka zalika a yanzu haka kamar yadda kuka ji cikakken rahoto akan buɗe bodar Benin, wasu da yawa a yanzu haka daga cikin ƙasar su ba sa farin cikin a buɗe bodar, wasu kuma da yawa suna farin ciki a buɗe bodar domin hada-hada ta yi sauƙi. Idan ba za ku manta ba, a cikin rahoton da muka kawo muku na san cewa kun ji an bayyana cewa ta ɓarauniyar hanya wasu mutane suke shiga su yi hada-hadar kasuwancinsu sakamakon rufe bodar. A yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Kai a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a kan wannan bidiyon, akan kai kana fatan a buɗe bodar ƙasar Nijar da kuma ta Benin ko kuma baka fata. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu. Mun gode.